والأمر يومئذ لله. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسول الله، صلى عليه وسلم ما عمت الوفود بيت الله، ولهجت الألسن بلا إله إلا الله، وتعطرت الأفواه بالصلاة والثناء على رسول الله وعلى آله وأصحابه، لا سيما أبي بكر الذي سمت به إلا تنصروه فقد نصره الله، وعمر الذي وافق حكمه حكم كتاب الله، وعثمان الذي شملته إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله، وعلي الذي أحبه الله ونزل فيه إنما نطعمكم لوجه الله، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لقاء الله. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله. Yau muna Attanin, 1 ga watan Rabi'ul Awwal, shekarar 1447 na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya daidai da 25 ga watan 8 a 2025 na miladin Annabi Isa alaihi musallatu wassalamu, a inda muka dawo karatun littafin Ishiriniya wanda muka fara bara cikin karatun da muke gabatarsuwa a wannan wata na Rabi'ul Awwal don ranar Litinin da Juma'a bayan sallar Isha'i. To bana ma Allah ya kaddare mu da ci gaba. Bara mun yi harafi biyu a cikin wannan littafi na Ishiriniya. Bana insha Allah za mu tashi harafi na uku, shine kafiya ta harfin ta'i. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya mana jagora cikin wannan karatu, shi ba mu ikhlasi da lafiya ta gabatar da shi. To za mu tashi harfin ta'i, inda mallan ke cewa: Madihu nabiyillahi azka ta'abbudi. أمعشر من يدلي له بتوددي، تعالوا فعندي للنبي محمد مديح كأزهار الخمائل دلتي. مديح نبي الله أزكى التعبد لما هذا من فضل وفخر وسؤدد. أمعشر من يدلي له بتوددي.
تعالوا فعندي
للنبي محمد مديح كأزهار الخمائل دلتي. Mallan ya ce madihu nabiyillahi, yabon annabin Allah. Idan an ce almadhu shine as-sana'ul hasan. To yabon annabin Allah shine Muhammadu ibn Abdullahi. Azka shine mahi tsarkin at-ta'abbudi, dukkanin ibadodi waɗanda ake neman kusanci da su zuwa ga Allah. Saboda mi? Lima haza, don abin da ya tara, min fadlin na hihiko, wa fakharin da alfahari, wa sudadin da shugabanci. Saboda shine shugaba wanda za a laɓe gare shi ga dukkanin biyan buƙatu na duniya da na lahira. Ama'shara, ya ku jama'a, man yudliyowa ka neman kusanta lahu gare shi, bi tawaddudin da nuna soyayya. To duk wanda ka sun ya samu kusancin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mallan ya ce ta'alau, ku zo, ai halummu shine ma'ana te. Qul ta'ala watlu a cikin Suratul An'am. To ku zo, fa indi lin nabiyyi Muhammadin madihun, madihun wani irin yabo, sai an ka na kirantar da shi litta'azim. Indi ya tabbata guna lin nabi Muhammadin, na annabi Muhammadu ibn Abdullahi sallallahu alaihi wa sallama, wanda yake kamshi ne ka azhari, shina tamka hururuwan alhama'il kumace, jam'u khamilatin, shi alhama'il ɗin nan. Dullati da an kawa yayyahi, ma'ana waɗanda yayyahi ya sabkan ma, fa in lam yusibha wabilun fatallun. To ga al'ada ta turare, ka duk wani abu wanda adda ko wari, idan damshi ya same shi, to wannan kamshin mai kamshi na zai tashi, in mai wari na kuma wari zai tashi. To sai kamanta wannan yabo da waɗannan hururuwa masu kamshi na zahiri. To kaga nan mallan ya ce yabon annabin Allah shine mahi tsarkin ibadodi duka. To babu shakka yabon annabin Allah sallallahu alaihi wasallama ana samun kusanci ga manzon Allah ta hanya ce. Shi kuma idan an samu kusanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to an samu kusanci ga Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama da dama daga cikin sahabbai sun yabe shi, kamar yadda yake sananne kuma yana nan mustafid fi kutubi sunna wa dawawin shi'r.
A cikin littafan sunna da littafai na waƙoƙi. To, duka dai dukkan masu yabon suna koyi ne da Allah subhanahu wata'ala da shi fara yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." To wannan yabo da Allah ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yasa duk yabon da za a Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za a cika mudun ba. Saboda ma indakum yanfadu wa ma indallahi baqin. Kuma musamman ta hanyar waƙa, ga su Hassanu, ga su Ka'abu da wani ne, duk sun yabi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yadda da su ta hanyar yabon. Kuma ba shi ka ce musu ga abin da za ku cewa ba, su ka cewa, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yarda. Idan mun ka ɗauki ƙissar Ka'abu ɗai, irin matsayin da ya samu ta hanyar yabon da ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai da ta kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗebe bargo ne ya bashi. Shi Ka'abu ibn Malik, an dai san Banat Su'adu da ƙissarta. Banat Su'adu fa qalbil yawma Ka'ab ibn Zuhair, Ka'ab ibn Zuhair. Banat Su'adu fa qalbil yawma matbulu. To shi yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama da waƙa, musamman dai a cikin masallaci ana yi, kuma abu na mai kyawu. Ya zo cikin Buhari da Muslim daga Abu Huraira radiyallahu anhu, ya ce Hassanu, bismillah, wato shi Sayyidina Umar ya shuɗa da Hassanu, ya wuce Hassanu, Hassanu na rera waƙa cikin masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Sayyidina Umar ya harare shi. Da Sayyidina Umar ya harare shi, sai Hassanu ya ce, "Qad kuntu unshidu fihi wa fihi man huwa khairun mink." Na kasance ina rera waƙa ta yabon manzo Allah kenan, da yabon musulunci, da kariya ga manzo Allah sama ga masu zagi ne. Na kasance ina wato rera waƙa cikin wannan masallaci, kuma a cikin wannan masallaci akwai wanda yake cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kaga na fa ba gaban Annabi na ba, bayan wafatin Annabi na sallallahu alaihi wasallama wannan waƙi'a ta faru. To kaga wannan yana nuna miza ta waɗannan waƙoƙin na yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma abu na wanda aka samu kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallama ta hanyar su. To har ma ya waiwayo wajen Abu Huraira ya ce, "Unshidukallaha, asami'ta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqulu ajib anni, Allahumma ayyidhu bi ruhil qudusi." Yace, Abu Huraira, ka ashe shin tsakaninka da Allah, ina gama ka da Allah, baka ji cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ina gama, ajib anni, amsa a madadina? Ma'ana an kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama hija'i, cewa ya kai Hassanu a misa musu martani ta hanyar waƙa. Yace, baka ji manzo Allah na cewa haka ba kai Abu Huraira? Yace, lalle na jiya. Yace, baka je na cewa Allahumma ayyidhu bi ruhil qudus ba, Allah ka ƙarfafa shi da ruhin tsarki, shine Jibrilu? Waƙa fa hanya ce dama ta ida sako na musulunci, don shi duk malamai suna amfani da ita. Ko nan su Mujaddidi Shehu Usman sai amfani da wato uslubi na waƙa da ta Hillanci da ta Hausa da kowane iri, don me? Don ida saƙon musulunci. Don haka ibada ce, wani abu na wanda ke kusatar da mutum zuwa ga Ubangiji ne. Ga sha faru da rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, haka bayan rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an zauna a cikin masallaci ana yi. Don haka a masallacin kowa ma za a iya yi. To sannan akwai wasu hadisai da sun ka zo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hani da rera waƙa cikin masallaci. Hadisin kakan Amr ibn Shu'aib, kun san akwai hadisin da aka yi faɗin Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi. To duk inda ka ji wannan hadisi, hadisi na hasani. To wannan hadisin hasanin sai zo ya ci karo da hadisi na Buhari da Muslim, muttafaqun alaihi. To idan hadisi ya ci karo da hadisin Buhari da Muslim, ko da sahihi na, wani aka gabatar su? Hadisin Buhari da Muslim. Me Mallam Abdullahi ka ce cikin Misbahu? Lada tafawut al-Bukhari quddima fa Muslimun fama hawa shartahuma. To shi wannan hadisi na jaddu Amr ibn Shu'aib ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam naha an tanashudil ash'ari fil masjidi. Manzo Allah yayi hani da rera waƙoƙi a cikin masallaci. To malamai sun yi jam'i tsakanin waɗannan hadisai guda biyu, sun ce abin da ake nuhi, idan yabon nan ya tattara ga yabon Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kariya ga shari'ar musulunci, ko kuma wani abu wanda yake akwai garadun sahihun a ciki, to lalle abu na mai kyau kuma ya halatta a rera shi a cikin masallaci. To amma idan ya tattara ga akasin haka, taimakon sabo ko kwaɗaitarsuwa a kan sabo, ko kuma zagin musulunci ko zagin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma irin waƙoƙi na ahlul batala, to su kan waɗannan bai halatta a yi su a cikin masallaci ba, kamar waƙoƙin jahiliya. To shi abin da wannan hadisi na Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi ke nuna. Wancan kuma dama su an san yabon manzo Allah na sallallahu alaihi wasallama da sahabbai ne da musulunci gabaki ɗaya. To ba ma waƙa ta addinin musulunci ba, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya saurari waƙa, yana na hadisi ingantacce. Manzo Allah ya saurari waƙa kamar yadda an ka rawaito, at-Tabarani ya rawaito daga Yazid dan Aswadu al-Amiri, ya ce anshadtu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min shi'ri Umayyah ibn Abi Salti. Yace na rera mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin waƙa Umayya ibn Abi Salti. Yace mi'ata qafiyat, qafiya 100 ne rera mu manzo Allah. Yace kullu ma marartu bi baitin qala hi. Yace duk ni kawo ga baiti sai manzo Allah ya ce hi, kamar irin abin nan da muka, kamar a ci gaba haka. To haka manzo Allah ya saurare su, ba wani abu illa dai ba ne ban musulunci na, ba ne ba annabi musulunci, illa dai kalmomi na masu kyawu. Don haka waƙa ko kuma yabon annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda shi Mallam Alfazazi ambata da Ibn Muhibi, to abu na wanda ke kusatar da mutum zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Madihun alal ishabi lam naqdi haqqahu, sahihul ma'ani wa anna siwal mukhtar lam yastahiqqahu, taballaja asbahul haqa'iqi fawqahu, wa faha ala fahwahu miskul adil. Madihun alal ishabi lam naqdi haqqahu. Na'am. Wa anna siwal mukhtar lam yastahiqqahu, الحقائق فوقه وفاها على فحواه مسك الأدلة. Mallace madihun yabona wanda lam naqali da ba mu biya haqqahu alhaki ne ba alal ishabi tare da yawaitawa, yawaita magana, amma duk da haka ba a yi abin da wato ya kai gaya ba. Sahihu mai ingantaccen alma'ani ma'anoni na. Allahu Allah ya alamu ya san sidqahu gaskiyar wannan yabon. Wa anna siwal mukhtari, haƙiƙa wani zaɓaɓɓe sallallahu alaihi wa sallama lam yastahiqahu bai cancanci irin wannan yabon ba. Taballaja asbahul haqa'iqi, asbahu sahihin al haqa'iqi haƙiƙa ne abubuwa, taballaja sun yi haske fawqahu saman wannan yabon. Waton ma'ana ad-dalailu al-munira al-aqaliyya wan naqaliyya, dalilai masu haske na hankali da na naƙali sun tabbatar da ingancin wannan yabo da muke yi. Kuma yadda kun ka san mun yi ga littafin Alhamziya, duk inda kun ka ga wani baiti za ka ga yana da wato alaƙa da ayar Qur'ani ko hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta haka shi ma wannan yabon shaki ba yabo na na marasa ilimi ba, yabo na na waɗanda sun ka san Alƙur'ani da sunna kuma sun ka san Larabci. Baka taɓa jin an kama su da kurin tarkibi ba, baka taɓa ji ba. Ko a ce nan kafiya ta samu matsala, baka taɓa ji ba. Duk hatsabibancin malaman nan na Arabiya, malaman ma na Arabiya su ka ɗaukar littafansu su ne musu sharhi. Kamar in ka ɗauki littafin Albusiri Alburda misali, za ka isko sharhi wanda malamai sun kai mata, za ka sama ga sharhi 62. Kuma ciki akwai hasu Ibnu Hishami an hamin Sibawai, wanda ya Sibawai na suna nan da yawa, su Qastalani malaman hadisi. In ka ɗauko irin su Alhamziya za ka ga su Ibnu Hajar ne Alhaithami ke musu sharhi. To shi na ya ce sahihul ma'ani, kaga abu ne wanda an kai bisa ga ilimi. Yace mai ingantaccen ma'anoni na. Taballaja asbahul haqa'iqi fawqahu wa faha ala fahwahu miskul adillati, misku miskin al adillati dalilai, wa faha ya tashin kamshi ala fahwahu bisa ga ma'anati. Na'am. Hulal Mustafa akrim bihi afdalul hula, yuqassiru fihi al-qawlu minna wa in huwa al-akhiru al-ma'dudu fil fadli awwala, tabaraka rabbun kammala al-majda wal ula li afdali mab'usin
بأكرم ملتي.
Hulal Mustafa akrim bihi afdalul hula
يؤثر فيها القول
منا وإن هو الآخر المعدود في الفضل أولا
تبارك رب
كمل المجد والعلا لأفضل مبعوث بأفضل ملتي. Yace hula sifofin Al-Mustafa zaɓaɓɓe sallallahu alaihi wa sallama, akrim bihi mamakin girma ne, ai ma akramahu. To sifofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama abin da ab labarin shi afdalu su ne mafifitan alhula sifofi. Hulal Mustafa shine mubtada, akrim bihi kamar jumla ta ɗaya mu'tarala wadda an ka gitta, yana ta'ajjubi mamakin girman waɗannan sifofi. To kuma su ne afdalul hula mahita sifofi gaba ɗaya. Yuqassiru fi halqawlu minna wa in ghala.
To wata nusa na sa yuqassiru fihi alqawlu. Alqawlu zance, yuqassaru kenan, ana gajarta shi fihi ga sha'anin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko yuqassaru, ana gajarta alqawlu zance fiha a cikin waɗannan wato sifofin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, minna na daggare mu, ƙaulin nan wa ingala koda ya zurfafa, ma'ana koda an kai matuƙa, an yi guluwi wurin kasratu ta'adad almahasin, yawan lisa kyawawan ɗabi'u na Annabi sallallahu alaihi wasallama da khawariqul adat, abubuwan da annan mu'jizoji na Annabi sallallahu alaihi wasallama. To duk da haka dai an takaita. Ba yana nufin wancan al-ghuluwul mamnu' ba, guluwi wanda an kana, domin akwai al-ghuluwul mamnu' shine sifanta Annabi sallallahu alaihi wasallama da abin da bai kamace shi ba, kamar bashi sifa Allah a wadda wato take banta ga Allah subhanahu wa ta'ala. Dama kuma shi mai alburda ya faɗi ya ce da'amad da atun nasara fi nabiyihim wa hukum bima shi'ta madahan fihi wa hatakimi. Yace ka bar ka ƙyale abin da nasara sun kai iddayi ga annabinsu, kada ka yadda ka ce ma annabi Allah ko ka ce mai dan Allah, amma duk wani makami wanda a ƙasa ga wannan, in dai ka ɗebe makamin zama ne ubangiji ko zama ne ɗan ubangiji, to in dai abin nan suna ne makami, in kabba Annabi sallallahu alaihi wasallama shi baka wuce wuri ba. In dai matsayi na kai ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya haye shi. To shi ne ya kanuhi nan da wato yuqassiru fi halqawl, ko yana gajartawa shi zancen da kai ne, minna da gare mu, wa ingala ko da ya zurhawa. Huwal akhiru, shine na ƙarshe, al-ma'dudu, wanda ake ƙida, awwalan harko, fil falil ga hihi ko shine akhirul anbiya alaihi musallatu wassalamu ba'asan, amma kuma ga falala to shine na farko. Ya zo cikin wani hadisi ya ce kuntu awwalal anbiya fil khalqi wa akhirahum fil ba'asi, wato ni ne farkon annabawa ga halitta kuma ni ne ƙarshen su ga aikowa. To wannan hadisi yana da rauni ta hanyar isnadi, amma kuma abin da ke ƙarfafa shi wani hadisi sahihi yana ƙarfafa ma'ana tai, cewar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi kuntu nabiyyan wa Adamu baina ruhi wal jasad, yace na kasance annabi tun Adamu na tsakanin ruhi da jiki. Kaga ba a haɗa shi ba, to tun sannan nake annabi. Ashe kaga annabantaka ta a farko, duk da dai shi an kami shi an ka aiko ƙarshe. Sannan shi an mafifici ga falala cikin annabawa, duk da shi ya zo ƙarshen annabawa, babu annabi baya gare shi. To sannan akwai wata aya da Allah subhanahu wataala ke cewa wa minka wa min Nuhin a cikin Suratul Ahzab, wa iza khazna minan nabiyina mithaqahum, sai an ka ce wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryama. Ana lisa ulul azmi, sai an ka fara da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma a Larabci akwai wato ishara ta kawo lamiri ta nuna girma Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan tarkibi, wa minka da an ka ce. So sannan kuma farawa da shi, shi ma yana nuna falala. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo zai sa ayi bainas Safa wal Marwa, tsakanin Safa da Marwa, sai fara da Safa, sai ce abda'u bima bada Allahu bihi, ina farawa ne da abin da Allah ya fara da shi, don cewa inna Safa wal Marwata min sha'airillah, kenan ta yi zama muhimmiya don shi Allah ya fara ambaton ta ko. Don haka shi ma zai fara da ita, sannan ya fara da Marwa. Don haka cewa da an kai wa minka wa min Nuhu ya nuna ni ko cikin ulul azmi din shi Allah ba ta farko. To hadisai na nan dai waɗanda ka nuna haka nan. Yace huwal akhirul ma'dud fil fadl awwalan, tabaraka rabbun ubangiji kammala da ya cika almaj da girma na addini da na duniya, wal ula da ɗaukaka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Tabaraka, jinƙai ne ya yawa ya daɗu. Ma'anar tabaraka ai takasara khairuhu wa tazayada, alkhairi ne ya yawa ya daɗu. To wanda ya cika girma da ɗaukaka li afdali maf'usin, ga mahihicin wanda an ka aiko, bi afdali da mahihicin millatin addini shari'a, to tabaraka, jinƙai ne ya yawa ya daɗu. Saboda addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine afdalul adyani, shari'a ce ita ce afdalul shari'a, shari'a ce ta dukkanin shari'o'i. Wata nusa na sa bi akrami mab'usin bi afdali millati, li akrami mab'usin bi afdali millati, wata nusa haka take sawa. Khisalut tuqa wal birri minhu tu'allimat.
وشرعته آمنت شرائع قدمت.
بناها وكانت قد عفت وتهدمت، تمام نظام للنبيين تممت بآياته آيات خصال التقى والبر منه تعلمت، وشرعته أحيا
الشرائع قدمت.
بناها وكانت قد عفت وتهدمت، تمام نظام للنبيين تممت بآياته آيات
فاستقلت.
Hisalu, halayen attuqa, tsoron Allah, hisalu tuqa ma'ana sajaya, wal birri da alkhairi, tu'allimat, an koye su, minhu, daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Akwai wata riwaya da ake kawo, duk da dai bata inganta ba. Aisha na cewa ma alimtu sakhawata illa min Rasulillah, bata koyi baiwa ba sai daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Yace Aisha, ya Aisha, la tuki fayuka alayki, kada ki tsuke wato jakka kuɗin ki sai a tsuke miki, ke ma ki zanka ba su sai Allah ya baki. To mahallin shahidi ce wadda ta yi ma alimtu sakhawa, ban san wannan ba, ban koyo shi ba sai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wa shar'atuhu, shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ahayat, ta rayar da shara'i'a, shari'o'i, quddimar, da sun ka gabata. Domin annabawan da sun ka gabata suna da shari'o'i. Allah ya ce li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Kowane daga cikin annabawa an ba shi shari'a, amma asalin addini duk gudana, ma'ana tauhidi. Shi ma ya zo cikin wani hadisi da Al-Bukhari ya rawace shi daga Abu Huraira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce nahnu ma'ashiral anbiya'i ikhwatul li'allatin ummahatuhum shatta wa dinuhum wahidun. Yace mu jama'a annabawa, wato ƴan uba muke, wato ubanmu guda amma uwa kowa da tashi. Ma'ana duk tauhidin su guda ne, dukkanin su ga tauhidi su hakira, babu bambanci shi wannan tsakanin annabawa. Amma ga shari'a ana iya haramta wani abu ga shari'a Annabi Musa a halatta shi ga shari'a Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko kuma a haramta shi na a halatta shi can, ko a halatta shi can a haramta shi nan. To dukkanin dai waɗannan shari'o'in da sun ka gabata, shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallama ta zo ta raya su. Banaha, ya gina su, su waɗannan shari'o'in, ko banaha, ya gina ta ita wannan shari'at. Wa kanat, alhali ta zama, qad afat, ta tsohe, wa tahaddamat, ta rushe, ma'ana dai ta mutu. Tamamu lizamin lil nabiyina tummimat bi ayatihi ayatuhum. Tamamu, cikun, nizamin, tsari na, lin nabiyina, na annabawa, tummimat, da an ka cika, ayatuhum, ayoyinsu, bi ayatihi, da ayoyi ne. Ma'ana mu'ujizojin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an cika su, an cika mu'ujizojinsu da mu'ujizojin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fastaqallat, sai sun ka daidaitu, sun ka tsaya wuri guda. Don haka ba su buƙata da mai cikawa, in ma ayoyin na zahiri aka nuhi, in ma kuma mu'ujizoji aka nuhi. Daga dai Annabi sallallahu alaihi wasallam an kuble, babu buƙatar cikawa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don shi ma ba a aiko shi ba sai ƙarshe. Don shi shari'a ce ba a shahe ta, amma shi tashi tana iya shahe shari'un da sun ka gabata, kuma ta shahe din. To shi abin da shi ka nuhi a cikin wannan baiti. Da sai mallam ya ce tahadda bi tawfiqil ilahi li dinihi.
ولا وحي إلا من صفاء يقينه.
Walamma atahu rabbuhu bi aminihi fawqa jabinihi wa saha gamamun rahatil mus. Yace tahadda, ya shirya, bi tawfiqil ilahi, wato da yin muwafaqa ta Ubangiji, shirya so Allah, li dinihi, zuwa ga addini ne. Wala wahaya, babu manzanci, illa min safa'i, sai daga horanta, yaqinihi, yaqini ne. Walamma, lokacin da, rabbuhu, Ubangiji ne, atahu, ya zo mishi, bi aminihi, da amintacce ne Jibrilu, yana mai labarta mishi cewa shi fa manzo na wanda an ka aiko zuwa ga dukkanin talikai. Barqu, walƙiya, albishiri, farin ciki, tala'ala'a, ta yi haske, ta yi ƙyalƙyali, fauqa jabinihi, saman goshin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Dama an ce idan an ka waranta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rai ana gani ga goshi ne. To wasahha gamamur rahat, gamamu girgijin arrahati tahi, almustahillati, mai baɗar zuba, wasahha, ta zuba. Wannan kinaya ce daga baiwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da karimci ne, musamman in ya haɗu da Jibrilu, kamar yadda ya tabbata cikin hadisin Bukhari daga Abdullahi ibn Abbas, yace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ajwadan nas, yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kowa baiwa. Wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadana hina yalqahu Jibrilu. Yace sadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya baiwa, wato a cikin Ramalana sadda yake haɗuwa da Jibrilu. To wannan haɗuwar da yake da Jibrilu, fa idza laqiyahu Jibrilu kana ajwada bil khairi min ar-rihil mursala.
Idan manzo Allah ya haɗu da Jibrilu, to ya hi baiwa da alkhairi daga iska abin aikowa. Ka ji wannan tashbihi. Saboda baiwa iska babu baiwar da ake tsananin buƙata zuwa gare ta, in ka riƙe shi minti 2 ana iya halaka. Sannan baiwa iska ta fi saurin kai inda aka buƙata. To manzo Allah baiwa ta ta hi ta iska in ya haɗu da Jibrilu. To kaga shine nan mallam ya waƙe ya ce, walamma atahu rabbuhu bi aminihi, lokacin da Ubangiji ne ya zo mishi da amintacce na Jibrilu, to ya yi warin cikin haka nan, ya ji daɗi. To mi addare shi? Shi nuna murna shi ma tunda an yi mai wannan abin. Yace wa sahha gamamun rahatul mustahillat, girgijin tahi ne mai biɗar zuba, wa sahha ya zuba. Shi na can Hassanu yana yabo ne, yana cewa lahu rahatun law anna mi'shara judiha alal barri kana al barru anda min al bahri. Yace lahu rahatun, ya ce tahi ya tabbatar min manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, law anna mi'shara judiha, da a ce 1 bisa 100 na baiwar tahin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama alal barri ta sauka akan tudu. In an ce mi'shar, ai an ce ushuri, ana nuna 1 bisa 10. In an ce mi'shari, to shi ɗai ɗin nan a raba shi so 10, to shi ko shi aka ce mi'shari. Ushirin mi'shari shi a dubu. To nan law anna mi'shara judiha, kaga 1 bisa 100 kenan. Da a ce 1 bisa 100 na baiwar tahin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an zuba ta bisa ga tudu, to da tudu ya hi teku baiwa. Don an san shi teku yana da baiwa fiye da tudu. Duk wasu kayayyakin alfarma da tsada da duk cikin teku ake samun su. To sai wannan tashbihi shi Hassan, har yana cewa lahu himamun la muntaha li kibariha wa himmatuhu sughra ajallu min ad-dahri. To shine tayamman bihi wa nawi tabarruka bismihi.
ولا تعرف في شيء طريقة واسمه.
Laqad qasama al-mawla lahu khayra qasmihi. Ahlan wa sahlan. Tarqa ila sab'i tibaqi bi jismihi wa qad ashraqat amlakuha wa tajallat. Tayamman bihi wa nawi tabarruka bismihi.
ولا تعرف في شيء
Dariqata rasmihi. Faqad qasama al-mawla lahu khayra qasmihi. Tarqa ila sab'i tibaqi bi jismihi wa qad ashraqat amlakuha Yace tayamman, ka biɗi albarka, bihi, da Annabi sallallahu alaihi wa sallama.
وتجلت.
Wanwi ko bihi ko wanwi, ka nuhi kuma attabarruka, nema albarka, da attayammun da attabarruk duk ma'anar su guda. Bismihi, da suna Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ka sa shi a gidanka. Saboda wani hadisi da anka ce, iza wulida laka mauludun fasammihi Muhammadan wa qasid bi zaka tabarruka. Idan an ka haihon ma yaro, to ka ambace shi Muhammadu, kuma ka nuhi albarka da wannan. Ga wani hadisi abin da anka ce, man wulida lahu salasatun wa lam yusammi ahadahum Muhammadan faqad jahila. Duk wanda anka haihon ma ɗa uku maza, kuma cikin uku ɗin ga bai sa Muhammadu ba, to yayi aikin jahilai, yayi aikin jahilai. To wannan hadisi wanda ya rawaito shi shine Ibnu Adiyin da At-Tabarani daga Ibnu Abbas, amma dai yana da rauni. Amma akwai wata riwaya ta wato Ibnu Bukayr daga Abu Umama, ita kuma abin da allafazinta wato man kana lahu mauludun fasammahu Muhammadan hubban li, duk wanda adda yaro, ya samu yaro, ya ambace shi Muhammadu saboda so gare ni, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa tabarrukan bismi, kuma da neman albarka ga sunana. Kaga daidai da maganar mallam, wani mai tabarruka bismi, ya ce kana huwa wa mauluduhu fil janna, to da shi da yaro ne za su kasance cikin aljanna insha Allah. To wannan hadisin As-Suyuti cikin Al-La'ali al-Masnu'a da su Ibnu Hajar sun hassana shi, hadisi ne hasani. Idan an ce hadisi hasani, salihul lil ihtijaj, ana iya kawo hujja da shi, musamman ma dai ga abin da ya shafi falala, ko bai kai hasani ba, ai ana iya amfani da shi ko da da'if ne, don nan ba bayanin halal ko haram ake yi ba. To a tsakalla dai sun ce su hasani na su waɗannan malamai, duk da Albani ya ce hadisi maudu'i ne a cikin Silsila, ya yi bayani dogo game da wannan. To a taƙaice dai akwai jahilci a ciki duk da an kai, saboda akwai riwaya ingatatta wadda Bukhari ya yi ta, Muslim ya yi ta, daga Abu Huraira, manzo Allah ya ce tasammau bismi wala takannau bi hasbi ihda ta'aini, ai tatakannau ko wala taktanu ga wani lafazin bi kunyati, Manzo Allah ya ce ku sa suna da sunana, amma kada ku yi alkunya irin tawa. To ai kaga shi dai ku sa sunana umarni na, don haka ya kamata ka sa suna Annabi Muhammad. Sannan kada ka kalli sababin haɗau wannan magana, don al'ibra bi umumin lafz la bi khususis sabab. Asali wani na ya kira manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kira alkunyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah na tafiya, ya ce ya Abul Qasim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya jiyo sai ce ai ba da kai nake ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku dai zan ka sa sunana, ku sa sunana, ce amma alkunya ta kada ku sa, saboda alkunya tana ƙara nuna keɓanta da wannan sunan ga mutum. To ita kanta an ce yanzu tunda wannan illar ta jaye, dama wannan su'ul adabi, wannan cutarwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, don shi na an ka ce kada a yi, don in ya zan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kayi mai haka kuma ya zan bai ji daɗi ba, to Allah zai intiƙami da kai ne. To saboda ka a saka cikin haɗari an ka hana. Don haka yanzu ana iya sa Muhammad ɗin ko ana iya sa Abul Qasim ɗin, wannan alkunya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. A takaici dai wannan hadisi tasammu bismi yana nuna a sa suna Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yace ko ka bi da albarka da suna Annabi. Yace wala ta'adu fi shay'in tariqata rasmihi. Wala ta'adu, kada ka ƙetare, ɗariƙata hanyar rasmihi, shari'an manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, fi shay'in, a cikin komi ka bi shi. To nan wato abin da ya kanu ka bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ga dukkanin al'amari, kamar yadda Allah ya ce ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu. Duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hore ku da shi ku aikata, duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hane ku daga gare shi ku bari. To nan wannan ayat mafi yawan malamai ita ce madogararsu wajen dolanta biya umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da dolancin nisanta hane-hanen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma ga siyaƙin ayat da muharinta, wato tana magana ne akan fai'i. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya baku na ganima, ya ce gashi ku amsa, to ku amsa. Abinda ya hane ku na gululi, to ku hannu daga ci ne. To amma malamai sun ce duk da haka al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Ana kula da gamewar lafazin ne, ba keɓanta sababin wannan sabkan lafazi ba ko kwaɗin lafazi ba. Ya shahi dukkanin awamiru na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ya game dukkanin nawahi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da wannan aya dole na a yi duk abin da Annabi ya ce a yi, kuma da wannan aya dole na a bar duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a bari. Kaga dai hawaye waje dai magana al'ibratu bi umumin lafzi na nan. Na yi karatu cikin Ihya Sunna akan kashe-kashen biɗa. Alƙarrafi da Izzuddin bin Abdussalam da Mujaddidi Shehu Usmanu sun kasa biɗa gida biyar. To sai tattauna ta shiga tsakanina da wani game da wannan, sai na ce mai to ai ba su Mujaddidi da su Alƙarrafi ɗaya sun ka nuna wannan ba, hadisi ya nuna wannan, kamar da kuma malamai sun ka faɗi haka ba ni ba. Shine hadisin Muslim wanda kawo cikin kitabun zakata, man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha. Duk wanda ya sunnanta wata sunna kyakkyawa a cikin musulunci, to yana da ladan wannan sunna da shi ya sunnanta ta, da ladar duk wanda ya aiki da ita baya gare shi. Haka nan man sunna sunnatan sayyi'a, wanda ya kirkiri wata sunna mummuna ya sunnanta ta, to kuma mutane sun kai aiki da ita, to zai samu zunubin kanshi kuma ya samu nasu zunubin saboda dora su akan wannan mummuna sunna din. To sai ke cewa ai wannan ga asalin hadisin. Dama kitabun zakata cikin Muslim, manzo Allah ne ya nemi a tallafa ma wasu, sai wani yayi sauri ya ba da nashi gudunmawa, sai an ka kora an ka bi. To sai manzo Allah ya ce man sunna fil islam sunnata hasanatan. To ni ban tsaya ce mai al'ibratu bi umumin lafzi ba, dan ba yadda zai yi. Kuma ba a son almira wal jadal fi din, ba a son jayayya da gardama a cikin addini. Irin waɗannan al'amura suna zama wata arƙala su ɗan dabaibaice waɗanda mafahimun ya kamata mu fahimce su, mu ƙara inganta su. Al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Maganan nan ta su Mujaddidi ita a tabbatatta, da su Izzuddin bin Abdussalam, da hadda magana wannan ya Shatibi mai Al'i'tisam, littafin Al'i'tisam, ya ce ai ba maliki ne. To duk malikiyanci ne, yayi malikiyancin Karrafi, yayi malikiyancin Izzuddin bin Abdussalam. Akwai maganganu waɗanda in ana kallon su sai su takure abubuwa, su yi ta hidda abubuwan da addini na ana nuna kamar ba addini na, ko kuma ana bid'antar da abin da ba biɗa ba ne. Kamar yanzu wannan mas'ala da ake ta cewa al'aslu fil ibada at-tawaqquf, abin da asali ga ibada Tawaqqufi, cewa sai an rawaito ake yi, in ba a rawaito ba ba a yi, kuma yadda an ka ce a yi haka za ka yi. Na'am, haka ne, wannan ƙa'ida ce wasu daga cikin malaman usulu suna ambatonta, wasu daga ciki, don wasu ma na keɓanta wannan ƙa'ida gawa ga Hanabila kawai, suna cewa ƙa'ida ce ta Hanabila, amma ba gaskiya ba Hanabila ɗaya ke faɗa wannan ƙa'ida ba, da dama daga cikin malamai, Shafi'awa, su Ibnu Hajar, duk suna faɗarta. To amma abin lura a nan, wato abin da aka nuhi da al'aslu fil ibada at-tawaqquf, ga asalin ibada din, usulu na ibada min jihatil asl. Yanzu kamar as-salawatul khams, salloli guda biyar da adadin raka'at, wani ba zai zo ya ƙara sallah ya ce sallah shidda za a yi ba, wani bai ce cikin raka'a huɗu bai za a yi ba. Irin azumi bisa ga abin da an ka iyakance, haka nan zakka da abin da an ka iyakance. To su ake nuhi da irin wannan. Abin da addalili, ko ƙirƙira abu kai ba a sa kai ne ba, to kana iya ƙirƙira ta min jihati nafsika kuma ka samu lada. Shi malaman usul ke ce ma at-tatawwu, ma yunshi'uhu al-insanu min jihati nafsihi, abin da mutum zai ƙirƙire shi ta jihar kai ne kuma shi samu lada. Akwai misalai. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah, sai bayan ya ce sami Allahu liman hamidahu, sai wani sahabi ya taso ya ce rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Manzo Allah ya ce shi faɗi wannan lafazin. To bayan an ƙara sallah, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce manal mutakallim, wani na ya magana ɗazu muna sallah? Sai mutumin ne ya ce ni na ya Rasulullahi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to na ga mala'iki sama ga 30 suna gaugawar rubuta lada abin ga da ka faɗa. Ba manzo Allah ya sa shi ba, ba sunnatun nabi ta ba, sunnatul khulafa'i rashidun, dan bai cikin khulafa'ir rashidun. Sannan kuma ba cikin Qur'ani yaga an ce ayi haka din ba, kuma gashi har an ma ba shi lada. Ba don da yanzu a kaddar kila ya mutu ya rasu kahin zancin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shin zai mutu ne ma'ajura au ma'asuma? Ma'ajuran, wanda an ka ba lada. Saboda manzo Allah ƙarin bayani na yayi abin da Allah ya gwada mai na cewa ga wani zikiri ya ƙirƙire shi yayi shi, amma an rubuta mai mi? An rubuta mai lada, kuma lada mai yawa wadda har mala'iki sama ga wani abu na gaugawa rubutawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ta yadda ya ta Isra'i, sai ya ga an gwada mishi aljanna. Kun san dai yanayin tafiyar ta Isra'i. Yace cikin aljanna sai ya ji hashhasha ta Bilal, ya ji motsin tafiyar Bilal gaba gare shi. Sai ya ce ma Bilal, bima sabaqtani ila aljanna, ya an kai kai riga ni aljanna? Ba ana nuna riga na shiga ba, dama ta Isra'i ku kula kamar tahiya ce ta ru'ya, kamar tafiya ce ta mahalkiya. To sai shi Bilal ya ce to shi dai bai san yanayin wani abu ba, illa dai duk yayi hadasi zai yi arwalla. Sannan duk yayi arwalla gani yake dole na yawa Allah nahila raka'a biyu. To shi ya san abin da shi ke yi. Kaga shi ya kirkira shi min jihati mi? Min jihati nafsihi. To amma gashi har ya sa shi cikin masu shiga aljanna farko, kuma ba cewa an kai shi ba. To don haka daga usul na ibada din, ba wai wani aikin ibada ka ɗaukan ma kanka shi ba, a ka zo da mi, ka zo da wani, wannan ba haka ba ne. Kamar yadda kun ka san mu mutahimma akan wannan ka'ida ta al-aslu fil ibada at-tawaqquf, akwai al-qiyas fil ibadat, ana qiyasi ga ibada. Yadda kun ka san al-ahkam kashi biyu na, akwai al-mu'allala, akwai wanda ba mu'allala ba, hukumci hukumci, waɗanda aka illanta su, waɗanda ba illanta su. Waɗanda aka illanta su an kai tsaye ana qiyasi akan su ko? To ibada ma ana qiyasi akan ta gun malamai da yawa irin su Shafi'i da sauransu. Bilal, ba Bilal ba, Ammar bin Yasir, wata rana tafiya ta kama shi, sai cikin daji ne sai ya samu janaba. Da ya samu janaba, to abin da an ka sani idan mutum bai samu ruwan arwala ba ya taimama. To shi kuma sai ya ga wanka ne ya kama shi kuma bai samu ruwan wanka ba. To sai ya yayi wanka da ƙasa, sai ya yi ƙiyasin wankan ruwa da wanka da ƙasa. Kaga ibada ce ya ƙiyasi da ibada, da shi sun ka kawo hujja wannan hadisi. To kuma da an ka zo wajen manzo Allah sama ya tabbatar da ƙiyasi ne, illa inda ya kuskure an ka gyara mai, amma ƙiyasin da ya akan ibada shi an tabbatar da shi. To duk irin abubuwa ne suna nan waɗanda dole na aje hankali gare su. Yanzu misali mu ɗauki mas'ala ta mauludi. Annabi sallallahu alaihi wasallam an rawaito cewa duk attanin yana azumi. Hadisi ne yana ingantacce, yana cikin Sahihu Muslim, hadisin Abu Qatada. An tambaye shi don me yake azumin na ranar Litinin, sai ya ce zaka yawma wulidtu fi, ya ce yini na wanda an ka haihe ne a ciki. Ba an samu hadisi sahihi ba? To yanzu misali idan mutum ya yi kiyasi akan wannan, In baka samu yin azumi ba, misali sai ka ciyas, ai kun ka kafara, mi an muƙabilin azumi? Cisuwa. To baka samu yi ba, kaga kai kiyasi fa na aslun sahihin, qiyasun sahihun na kai ala aslin sahihin. To misali na wani basa, ko kuma yanzu irin watan Rabi'ul Awwal ya zagayo, sai tunda Annabi ya illantar da wannan azumin, ya ce don ran na an kai hon don naka azumin ranar Litinin, kaga ya girmama ta, ya wani aiki na alkhairi a ciki. To sai kuma kai ku ka kiyasta watan Rabi'ul Awwal akan ranar Litinin, ka girmama shi don waccan illat, cewa shi ma don wata na wanda an kai Annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki. Kuma kila baka samu yin azumi, ka ciyas, ka tara mutane ka ciyar da su abinci. In ma zikiri ma ka zauna kai, ai an kuma samu sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sun kai a cikin hadisin Nasa'i, sun ka ce: "Jalasna nazkurullaha ala ma hadana lidinihi wa manna alaina bika." Mun zauna muna zikirin Allah ne, muna tattaunawa kuma akan ni'imar da Allah ya muna ta musulunci da samuwar ka, baiwar da Allah ya muna ta samun ka. Don haka duk abubuwa ne waɗanda yake suna da asali. In an ka diba duk za su samu mashiga abin da aka so. Don shi malamai waɗanda suke malamai mutamakkinai kamar Abu Shama, mallamin Alhafizun Nawawi, da yana sharhin cikin Al-Fath Mubin, Sharh al-Arba'in, sharhin Arba'un an-Nawawi, wanda Ibn Hajar al-Haythami ya shi, kun ji malamin hadisi ne shi ma Ibn Hajar al-Haythami. To wajen sharhin ma ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd, to yayi maganar tarawihi, sai ya ɗauko maganar maulid, ya ce to kamar irin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da aka yi cikin shahar Rabi, ya ba su irin hukunci guda da salatu tarawih. Saboda in kun ga diba, shi ma Annabi ya aslanta shi, sai an ka far'anta shi. Kamar yadda an aslanta maulidin, amma sai an ka far'anta shi da wani abu, an ka yi mai rehi. To wannan al'imamu Abu Shama, mallamin wa? Alhafizun Nawawi. To da haka mallaman suke, duk sun yi bayani, su al'imamu sumi. Don haka bayanan da sun kai tabbatattu na, matsala ce fiqhiyya wadda bai kamata a ce ma ana za hawa akan ta, ko da baka da fahimta akan haka, saboda kowane ya ijtihadi, ijtihadi ne kuma ya yi daidai. To Allah ka samu dace. Mallaci: wala ta'adu fi shay'in dariqata rasmihi, faqad qasama al-maula, haqiqa Ubangiji ya raba, lahu, ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, khayra qismihi, khayra qasmihi, mai cin rabo ne. Tarqa, ya hauhawa, ila sab'i, zuwa ga bakwannin sammai, adde baki waɗanda aggame, bi jismihi, da jiki ne. Alam taro kaifa halaqallahu sab'a samawatin tibaqa. To da jiki ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tahi, ba da ruhi ne ba, kuma a holki ba cikin kwana ba. Wannan shi abin da jumhuru na sahabbai da jumhuru na ahlus sunna, musamman asha'ira, ahlus sunna asha'ira, ahlus sunna wal jama'a, to duk akan haka suke. Ayan Allah jaharati, ya ga Allah bayyane da jiki ne ba da ruhi ne ba. To shi na mallan ce: tarqa ila sab'i dibaqi bi jismihi wa qad ashrafat amlakuha wa tajallati. Wa qad, alhali, amlakuha, mala'ikun waɗannan sammai, ashrafat, sun ɗaukako, ko asharaqat, wasu na sa asharaqat ko? To amma ashrafat ɗin nan kamar ya haka kallon. Na'am, ashrafat amlakuha wa tajallati, kuma sun bayyano don tarbon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am, asharaqat, sun yi haske. Kamar ashrafat zai yi mai sunan sabbatar sa asharafat ko asharafat ɗin nan yayi, sun ɗaukako don tarbon Annabi sallallahu alaihi wasallama. Don kaga asharaka yana ma buƙatar kamar yana so ya yi ta'adiya ne. Na'am, wata jallata, kuma sun bayyano. To shine dai yake ishara zuwa gare shi na kama abin da ya gabata. Waqad ashraqat ablaquha wa tajallat. Na'am, falamma tajalla rabbuhu lil jabali. To sai malla ya ce: taraka ilaiha istamakkana dibuhu.
وكاد لهيب الشوك وجدا يذيب.
فجاء به نحو العلاج طبيبه محبوب دعاه حبيبه فطارت به
أشواقه وتعلت.
ترقى إليها إذ تمكن طيبه وكاد لهيب الشوق وجدا يذيب. فجاء به نحو العلاج طبيبه ترقي محبوب دعاه حبيبه فطارت به أشواقه وتعلت.
To dama bayanin Isra'i da hadisin duka ya gabata cikin karatunmu na ƙarshe na bara. To taraqqa ya hauhawa ilaiha zuwa ga waɗannan sammai guda bakwai wanda aggame. Iz lokacin da ɗibuhu ƙarhi ne tamakkana ya tabbatu, balaga ashuddahu kenan wa balaga 40 sanatan. Wa kada lahibu shauq, lahibu mai ruro ash-shauqi bege, wa kada ya kusata yuzibuhu shi narke shi wajidan don baƙin ciki. In ba irin wancan baƙin ciki na ashiƙai shi aka ce ma wajidu. Hadda tawajudi ana jiya. Fa ja'a bihi nahwal ilaji tabibuhu. Tabibuhu mai magani ne. Fa ja'a ya zo bihi da shi nahwal ilaji jahan maganin nan. To ya hauhawa ta raƙiya irin hawan mahabubin masoyi, wanda habibuhu masoyi ne da'ahu ya kiraye shi. Fadarat bihi ashwaquhu, ashwaquhu begance begance ne, fadarat sun ka tashi bihi da shi. Wa ta'allat kuma sun ka ƙara ɗaukaka. Duk waɗannan da isti'arat ne da tashbihatu. Takannafahu hifzul ilahi wa saunuhu halin wa aun. Wa mimma bihi qad khassahu Allahu kaunuhu tanamu uyunul ghafilina wa aynuhu bima shahidat fi layli. Takannafahu hifzul ilahi wa saunuhu.
في كل حال وعونه.
Wa mimma bihi qad khassahu Allahu kaunuhu.
تنام عيون
الغافلين وعينه بما شهدت في ليلها قد تخل. To hifzul ilahi, tsarin Allah abin bauta, takannafahu ya kewaye shi, wa saunuhu kuma da tsari ne, Allah ya tsare shi. Wallahu ya'simuka minan nas, shi ma an sha bayani akai ne. Wa ta'yiduhu da ƙarfahe ne fi kulli halin a cikin kowane hali, ai min jami'i ahwalihi. Wa aunuhu kuma da taimakon Allah ya kewaye shi. Wa mimma bihi qad khassahu Allah, daga cikin abin da Allah, wa mimma qad khassahu Allah bihi, daga cikin abin da Allah ya keɓance shi da shi na cikin khasa'is wanda suna da yawa, kaunuhu zamowa ce uyunu idanun alghafilina marafkana, tanamu suna kwana, uyun ɗin nan jam'u ainin ne. To duk suna kwana na marafkana, amma wa ainuhu ijjiyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai girma, qad takhallati, ta yohinci kwana, bima shahida, saboda abin da ta halarta fi lailiha a cikin darenta na Isra'i. Wannan ijjiyar ta ga ajaibul malakuti. Don haka dama zuciyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta kwana, kamar yadda yake ga hadisi, idanu ne ke kwana. To hatta da idanun bayan Isra'i, to qad tahallat, sun yohinci kwana. Wa alqat ma fiha wa tahallat. Takhallat li amrin lam yunawwalhu man mada. Rabbul bariyati murtada. Wa hina inqada min zalika al-amri man qada. Talaqqathu rusulullahi fil mala'i wa qad rafa'at min sha'nihi wa ajallat. To takhallat ta yohinta. Kamar an tambaya na, an yi tambaya na, an ce li ayyi shay'in takhallat min an-nawm. Saboda mi ta yohinci kwana? Yace takhallat ta yohinci kwana ne li amrin, saboda wani babban al'amari. Lam yunawwalhu man mada, wanda ba a sa mashe shi ba ga duk waɗanda sun ka shuɗe. Ra'ahu lahu rabbul bariyati murtala, rabbul bariyati ubangijin talakai, ra'ahu ya gane shi lahu gare shi, ko kuma ya zama ma'ana ilmuta. Murtala yardadde lahu ga annabi sallallahu alaihi wa sallama. Allah wato ya san cewa wannan muƙami na annabi na sallallahu alaihi wa sallam. To wa hina inqada min zalikal amri man qada, wa hina lokacin da man qada abin da ya tuƙe, min zalikal amri na wancaninka al'amari in qada ya ƙare, kamar da yadda faɗi can fa auhe ila abdihi ma auhe, kaga an kai unhwani da ma an kai ibhami. To kaga shi ma nan sai ibhami ba a san ko mina na ba. Ba a san ko mina na ba. Tunda Sayyidatuna Aisha ta ce a faɗa mata cikin ma auha ɗin na a ɗaya mana wani bayani ya ce a'a. To hina inqada min zalikal amri man qada. Talaqqathu rusulullahi. Na'am. Ma qada. Man qada. A wai ga nusa ta ma in qada. Ka gane? In qada wannan nunu ta cikin fi'ilin. Haka ya sami nan ga ta nusa. To wa hina inqada min zalikal amri ma qala, amma ma qala ya fi kyawu. Awo, ya zama mazidi kenan, kamar intalaqa. Man qada. To ko ma qada. Talaqqathu rusulullahi, rusulullahi, manzannin Allah.
Talaqqatu, sun tarbi shi Annabi sallallahu alaihi wasallam fil mala'i, a cikin jama'a ar-rila yardadda, radiyallahu anhu, su ne annabawa da mala'iku waɗanda Allah ya yarda da su, al-mala'ur rida, jama'a wanda an yardaddu. Wa qad rafa'at, haƙiƙa sun ɗaukaki min sha'anihi al'amari ne, wa ajallat, kuma sun girmama sha'anin Annabi sallallahu alaihi wasallama su waɗannan jama'a. To zai ci gaba da sifanta su. Ada'a sanahu fastabana sana'ahu.
ولله دانت في الصلاة وراءه.
ولما أطاب الله فيها سناءه تمنت على كائر العصور لقاءه فلما رأته قدمته وصلت. To sanawa haske ne, ada'a ya haskaka, yakadu sana barqihi. To fastabanat, ita almala'ur rila ɗin nan, ita jama'an nan yardadda, sai ta gane sana'ahu, ɗaukaka ce sallallahu alaihi wasallama. Su ar-rusulu da al-mala'ikatu sun ka gane wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan lokacin. Walillahi danat fi salati wara'ahu, wadanat ta yi da'a ita jama'an nan lillahi ga Allah, bis salati da yin sallah, wara'ahu bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bis salati da yin sallah bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya zo can ɗin. Gashi nan ciko ne. Ya ce walamma aɗaba Allah, lokacin da Allah ya tsarkake sana'ahu yabo ne, fiha a cikin wannan jama'at, to tamannat, ta yi gurin liqa'ahu gamuwa da shi, ala kare bisa ga konkoma al'usuri zamunna. Falamma ra'at, lokacin da ta gane shi ita jama'an nan, qaddamatu, ta gabatar da shi a matsayin limami gare su, wa sallat, ta yi sallah baya gare shi. Mala'iku da manzanni duka sun yi sallah bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda hadisai sun ka tabbatar da haka. Akwai hadisi na Ibnu Abbas radiyallahu anhu ma ya ce innahu sallallahu alaihi wasallama salla bil anbiya'i alaihi wassalatu wassalamu bi Baitul Maqdis. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallah da annabawa a nan Baitul Maqdis kafin ma a tayi. Tunda kun san Isra'i da al-Masjidul Haram ne ila al-Masjidil Aqsa. To nan Baitul Maqdis akwai abubuwan da an ka tsaya an kai nan. To nan yayi sallah da annabawa irin dai wannan tahiya ta tasu waɗanda Allah ya san haƙiƙaninta. To wannan kuma hadisi tabbatacce na. Sannan kuma akwai hadisi na Aisha wadda ta ce lamma usriya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lamma usriya bi ila sama'i adhana Jibrilu alaihi salam, fazannatil mala'ikatu annahu yusalli bihim faqaddamani wa sallaitu bil mala'ikati. Lokacin da an kai tahiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tahiyar dare, to Jibrilu da kai ne ya kira. Jibrilu shi ya kira. Jibrilu ha shi ya yi kiran sallah. To sai mala'iku sun ka zaci shi zai ba da sallar, saboda shi sun ka sani babba Jibrilu. To yanzu babban su na taho gaba ɗaya. To lokacin da Jibrilu ya kiran sallah sai ya gabatar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya limance su. Falamma ra'atuhu qaddamathu wa sallati. To wannan hadisi shi ma da'if. Ibn Shahin shi ya riwayce shi cikin An-Nasikh, Nasikhul Hadisi wa Mansukh, An-Nasikh wal Mansukh, saboda wai akwai Aiz ibn Habibin, akwai Aiz ibn Habibin a cikin ruwat nashi, yana sun ce yana da manakir, amma ba mahallin shahid hadisin ba. Akwai hadisai da yawa waɗanda sun ka nuna an yi wa gawaqiat. Jibrilun ya yi kira, an yi kira a cikin mi, a cikin wannan tafiyar. To kuma a can ma an ka koya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, an ka koya mishi kira. To da yake nan mun kawo rabin harafi, kuma gashi ina jin kamar lokaci yayi ko? Nisful harf, rabin harafi, na'am. To lokaci yayi, sai mu tsaya a nan. Abinda mun ka faɗi daidai Allah ka ba mu lada, mun kai kuskure Allah ka yafe. Wa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A babin wato amana ta ilimi, saboda hadisai da'ifai fa, an ce hadisi da'if musamman ga abin da ya shahi falala, wato ana aiki da hadisi da'ifi ga abin da ya shahi falala, bayanin falala ko kwaɗaitarsuwa ko tsoratarsuwa. Kuma in an ce hadisi da'ifi jama'a, ba ana nufin Annabi bai faɗi wannan hadisi ba. A'a, hanyar da ya zo ba ta da ƙarfi sosai, kawai shine abin da ake nufi. Dan ga ku ji muna ta cewa hadisi da'if da'if, a'a, wai saboda yadda malamai su wannan bayani kuma mu ƙara sanin matsayin abubuwan, to shi yasa aka ɗan wannan abin gadin. To Allah ya datar da mu.
To, shi ne.
Ko akwai
To, sai kira a yi addu'a. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Jama'an musulmi Muhammada wa ushaq annabi sallallahu alaihi wasallam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna muna a wannan rana mai albarka. Alhamdulillahi, ranar Litinin, 1 ga watan Rabi'u Awwal, wadda watan haihuwar shugaba sallallahu alaihi wasallama, kuma rana ta haihuwa ce, wanda wannan wata mai albarka, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala akwai ranaku da watanni waɗanda ya ba darajoji da fadala, to shi kuma wannan wata irin tashi falala da daraja da Allah ya bashi, keɓantuwa ta yi ya zama shi ne mazhari na tajalli na zati na shugaba sallallahu alaihi wasallam. To wannan wata ba mu a gare mu, alhamdulillahi, ba ƙaramin wata ba ne, wata ne mai falala, mai daraja, mai albarka, wanda babban abin da ake son mutum shi kula da shi, musamman irin majalisu da ake gabatarsuwa na maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka yi ƙoƙari ya zan bayanan da za a samu a cikin waɗannan kwanaki na wannan wata mai albarka, ka yi ƙoƙari ka ribanta da koda hasla guda wadda ka yi takhalluƙi da ita daga cikin khasa'ilu na shugaba sallallahu alaihi wasallama, da kuma ƙoƙarin allakuwarka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da ƙara soyayya zuwa gare shi sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine riba ta wannan wata, a san daraja Annabi sallallahu alaihi wasallama, girma ne da soyayya ta ta ƙaru cikin zukatanmu da na 'ya'yanmu. Sannan a san halaye ne da ɗabi'u ne da tadodi ne domin mu yi koyi da su sallallahu alaihi wasallama, domin mu samu albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine. Amma duk da kai yawo zuwa ga majalisu na ilimi, majalisu na karatun maulidi, amma da an tashi ka kakkaɓe shi ka zube, to kusan abin bai wani tasiri gare ka ba. Kila lada dai ta halarta tana nan, amma abin da ake so dai a yi koyi da shi sallallahu alaihi wasallama, a girmama shi. To wannan wata shine watan dashen ƙaunar shugaba sallallahu alaihi wasallama cikin zukata. Da fata Allah subhanahu wata'ala shi arzurta mu da wannan da kuma ikoyi da shi sallallahu alaihi wasallama, albarka ta sallallahu alaihi wasallama. Mu kan alhamdulillahi, wannan wata ne na farin ciki, wata ne na murna, wata ne wanda zukata ke ta ɗauki zuwa ga bayyana ta yi, zuwa ga kasancewa ta yi wannan wata mai albarka. Kuma abin ƙarin ban mamaki, sai kaga duk duniya ma yanzu ta ɗauka, sai kaga babu wani wata wanda in ka cire watan kila azumi ko na sallah, wanda kafafen yaɗa labarai na duniya gabaki ɗaya ke ta ƙoƙarin posting. Watanni sun shuɗe ba a kosan sun shuɗe ba, amma shi sai ga suna ta posting. To wannan yana nuna irin yadda suka ga musulmi suna ihtimami da watan. Idan ka bar wannan ɗan tsuki na duniya da muke ciki, ka kifa can ka tafi gabasciyar duniya inda musulmin suke da yawa, labarin wai batun ba a maulidi ko wani abu, wannan bai ko taso ba mallam. Wallahi mallam, mu ɗan tsukin da muke ciki an cika mu da yaya da rigingimu da ka hita ka bar nan, wannan magana ko ta sheta ba a yi kawai. Don haka ka yi ƙoƙari ka samu abin da ka samu, ka rabanta da abin da ka samu. Da fata Allah subhanahu wataala ya ba mu. Sallu ala nabiyil karim sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين.
اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. رب تداركنا برحمتك ونجنا من الغم يا منجي المؤمنين، وفرج عنا ما نحن فيه يا غياث المستغيثين. أغثنا، أغثنا، أغثنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Allah, don asma'ukal husna, don sifatukal ula, don Qur'ani, don sirrin da ka sa cikin Alqur'ani, don alfarmacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, don sirri da soyayya da a tsakaninka da shi, don jami'us sahabati da tabi'una da tabi'ut tabi'ina da awliya'ullah da ulama'us sunna, da albarkar duk abin da adda albarka wurinka, mu yi tawassuli da su zuwa gare ka da albarkacinsu. Allah, wannan wata mai albarka da ya shigo, Ubangiji, duk abin da ke cikin alkhairi Allah ka ba mu, sharri da bala'uka da a ciki Allah ka yi mana kariya. Allah ya sa ya zama sanadin dashen ƙaunar shugaba da koyi da shugaba da son shugaba da girmama shugaba cikin zukatanmu da na 'ya'yanmu da na zuriyarmu da duniya baki ɗaya, alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Allah ka ba mu ikon koyi da shugaba sallallahu alaihi wasallama da ɗabbaka sunna ta cikin kowane irin al'amari ya rabbal alamin. Allah ka yi muna muwafaqa da haka ya rabbal alamin. Wannan bawa naka Malam Kamilu da a tsaye na ta ƙoƙari wurin karantar da al'umma, Allah Ubangiji ya saka mishi da mafificin alkhairi. Allah ya ƙara ma rayuwa ta albarka. Allah ya ƙara buɗi, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Waɗanda ke ta taimaka mishi waɗannan hidindimu, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ƙara ma rayuwarsu albarka. Allah ya buɗa mana, ya buɗa musu, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dukkanin jama'an musulmi waɗanda a tsaye ga hidima ta addini, Allah ka taimaka musu. Waɗannan malaman namu, iyayenmu, Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ƙara ma rayuwarsu albarka. Allah ya kare su daga dukkan sharri, haɗa su da dukkan alkhairi, ya biya musu dukkan bukatocinsu. Da mu da su duka Allah ya sa mu gama lafiya. Sauran malamanmu na addini, Ubangiji Allah ya ƙara ma rayuwarsu albarka. Waɗanda suka shuɗe, Ubangiji Allah ya ji kansu, ya saka musu da alkhairi. Da mu da su duka Allah ya sa mu gama lafiya. Ka gafarta mana, ka gafarta mu iyayenmu da ubanninmu da kakanninmu da mallamanmu da surukanmu da ƴan uwanmu da dukkanin jama'a musulmi. Ka raya mu muna mu'minai, ka kashe mu muna musulmi, ka kashe mu da bayanka salihai. Matasan da ka ba mu, mazansu da matansu, Ubangiji Allah ya ƙara musu albarka. Allah ya ƙara ma rayuwarsu albarka. Masu neman ilimi, Allah ya buɗa musu, Allah ya buɗa musu, Allah ya buɗa musu, ya sanya musu albarka. Waɗanda a bisa ga hanyoyi na neman abinci ko waɗanne iri, ya rabbal alamin, Allah ka taimaka musu, ka buɗa musu, ka sa musu albarka, ka kiyaye musu. Waɗanda baka ba su suna ta nema, Allah ka ba su, ka sanya musu albarka, ka tsare musu ya rabbal alamin. Ka shirye shi mu, ka tubashe mu, ka ba mu hidaya da istiqama da husnul khatimati da sa'adatu darain. Yadda al'amari ya taghayyuri duka, Allah ka ba mu najati da najahi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa hadina wa fiqna ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Waghfir lana innaka antal ghafurur rahim. Waqdi hawaijana waqdi hawaijal muslimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bi sirril Fatiha. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.